To a ƙarshe dai ina nufi dai a takaicen takaitawa, addinin Musulunci ya ije mana hanyoyi, matakai wanda su ne za mu bi wajen kawar da ɓarna. Ba mataki akan kuma ba a kamar yadda ba a hawa bene daga step na ƙarshe, to ana hawa ne daga na ɗaya, sai a je na biyu, sai a je na uku, sai har a gama sai ka ganka ka shiga ɗakin da ke saman bene. Ba takawa ɗaya kake ka shiga ɗakin ba. To haka matakin gyara ɓarna cikin al'umma yake. Akwai mataki na farko, kar ka tsallake shi ka je na biyu baka taka na farkon ba, kar ka je na uku baka taka na biyu ba, kar ka je na uku na huɗu baka taka na uku ba. Haka ake tafiya wajen kau da ɓarna da gyaran al'umma. Ba lokaci ɗaya ne ake tsalle a hau ƙololuwa na sama ba. Wannan shine karantarwar addinin Musulunci. Wannan kuma shine yanayin tsarin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bi wajen kau da abubuwa. In ma ba mu da misali sai guda ɗaya, misalin haramta giya ya ishe mu misali. Lokacin da Allah ya zo zai haramta giya, ya haram Allah shi a wajensa giya haramun ne tuntuni, tun azal. Amma kawai sai kan Larabawa ba za su iya barin giya da sauri ba, sai ce: "Yas'alunaka anil khamri wal maisir, qul fihima ithmun Kabiru wa manafi'u lin nas." Suna ce maka ya lamarin giya, Allah fa sai ce ka ce musu giya a ciki akwai zunubi mai girma, amma kuma akwai ɗan amfani. Ƙur'ani ya faɗa. Me nake nan? Ba a kulle ƙofan ba, amma an takura ta, an takura. Wasu suka ce to za mu ci gaba sha saboda ɗan amfanin. Wasu suka ce mun bata saboda ismun kabir, zunubi mai girma. Kaga tun a nan an samu abun nan. Sai bayan an jima, sai wani lokaci sai aka ya sake saukar da wasu ayin: "La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Shikenan, in za ku yi sallah to kada ku sha giya.